Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitowa falo Yazid yayi, ya zauna tare da fara karantar wasiƙar Jaki. Sallamar da mami ta watso shi ya dawo da shi daga inda ya tafi. Ganin yanayin sa yasa ta ce, "Son, lafiya na kanka haka? Duk ka haɗa gumi, ko baka da lafiya ne?" Lumshe ido ya ce, "Lafiya ƙalau mom, kawai gajiya ne." Zama ta yi, kamin ta kira Atine, ta dawo ta kawo mata ruwa da drinks. Ruwa ta kawo mata tare da su Coke da Fanta da Sprite, Maltina, Seven Up da sauransu. Kallon duka drinks ɗin ta yi, kamin ta ce, "Son, yaushe za a kawo min mai aikin ne? Don ni na gaji da wannan gases ɗin." Ya ce, "Wallahi mom, an dudduba yawanci restaurant ɗin ba a samu ba, amma dai har yanzu ana kan bincikawa." Cup ɗin mom ta ɗauka, ta zuba ruwan kamin ta kurɓa. Za ta ƙara kenan suka jiyo sallaman Jamal yana suburbuɗo sallama. Miƙewa Yazid ya yi tare da ware hannuwansa yayin da shi da Jamal ɗin suka antayo a guje suka rungume juna kamar wasu ƙananan yara. Sai a lokacin suka fahimci yadda suka yi missing ɗin juna. Ai kam gogon naka ya manta da akwai wata halitta Minal a cikin gida. Kamal Jamal yake cewa, "Ai na yi fushi shine muka yi zaka je ka ɗauke ni, amma na ga saɓanin haka." Yazid ya ce, "Afuwan, afuwan nawan, wallahi wani abun ne ya taso." Jamal ya ce, "Sun fi ni kenan?" Yazid ya ce da shi, "Ba za ka gane ba ne." A take Jamal ya juya gurin Momi ya ce, "Mom, sabahul khair, good afternoon kenan, kuma ina kwana a Hausance. Kuma ina wuni a Hausance." Momi ta ce, "Masa'ul nur, kaifa anta ya ibni Jamal? Good afternoon, how are you my darling son Jamal? Lafiya kalau, ya kake ɗana Jamal?" Jamal ya ce, "Ana bi khair walla, I'm absolutely fine, lafiya na kalau. A in Zakiya? Where is Zakiya? Ina Zakiya?" Mom ta ce, "Zahabat ila butikiha, she went to her boutique." Ta tafi boutique ɗinta. Jamal ya ce, "Mata satarji'i? When is she coming back? Yaushe za ta dawo?" Yazid ya ce, "Anta uskut ta takallam kasir walla. Walakin arafta annani karihtul dajij. Hey, please keep quiet. You talk too much while you know I hate noise." Kai, don Allah kai shiru, ka fiye magana bayan ka san na tsani hakan. Jamal ya ce da shi, "Isbir ya sadiqi, la atakarar insha Allah. Sorry dude, I will never repeat it. Okay? Yi haƙuri mutumina, ba zan sake ba." Yazid ya ce da shi, "Khairul lak, better, ya fi maka." Point out shine abin da Yazid ya faɗa, sai ga Atine da Salma sun zo sun tsuguna a gaban shi. Ya ce da su, "Do the right thing." Sumur sumur suka tashi suka koma kicin. Sai ga su sun dawo su biyar tare da kayan abinci iri-iri suna bin hanyar dining room. Sanda suka gama jerawa tukunna Yazid ya ce, "Dan uwa, mu je ka ci abinci ko?" Mom ta ce, "To ni bara in shiga ciki don na gaji." Suka ce, "To mom, a huta gajiya." Ta ce, "Shukran, thanks, na gode." Masu sauraro, kun ji fa yadda marubuciyar nan Miss Ontich Labanti ta dage. Lalle lalle sai ta maida ni wata ƙwarya ƙwaryan Balarabiya. To kun ji fa. To mu je zuwa. Dining room ɗin suka shiga. Jamal ya kalli abincin ya ce, "Dude, ya haka? Ina ƙasar waje in ci wannan, yanzu na zo Najeriya ina expecting tuwo sai na ga abin da na baro." Ya faɗi hakan ne a accent ɗin shi na Balarabe. Sai Hausan ta yi wani zaƙwai da ita, amma fa bai kai na Yazid ba. Yazid shi ma cikin accent nashi na Larabawa Larabawa Turawa Turawa kuma cikin sanyin murya ya ce, "Yanzu muka gama magana da mom. Sun za a samo mata 'yar aiki har sai wannan ƙazantar taku ta ishe ka." Kallon shi Jamal yayi irin ka ji da shi kamin ya ce, "Ka kiyaye, wata rana abin da kake cewa ƙazanta, wata rana abin da kake cewa ƙazanta za ka zo kana ce har da santi." Yazid ya taɓe fiska kamar ya ga ɗan malelen da yara suka gurje gwalgwala ya ce, "Allah ya kiyaye." Jamal ya ce, "Muna nan da kai." Zama suka yi, suka ci abincin suna hiran yaushe rabo. Bayan sun gama ci suka tafi site ɗin Yazid domin yin alwala su tafi masallaci. Amina da ta ci kuka har ta yi baccin wahala ta tashi sanadiyan fitsarin da ya matse ta. Da gudu ta yi hanyar wata ƙofa da ta gani wanda take sa ran toilet ce. Aiko tana afkawa ta ja uwar sofa sanadin kafin ta buɗe ƙofar ya bata wahala duba da ba tsarin irin ƙofar ba, irin ƙofar da ta saba ba. Domin kuwa shi wannan ƙofar bata san irinsa ba. Hakan ya taimaka wajen fara saukar fitsarin wanda ya haɗu da tiles ya yi sanadin zamewar tata.
Ihun da ta rafka kamun ta suma shi yasa Yazid da Jamal yin hanyar ɗakin a guje, domin shi Yazid shaf ya manta da ita a side ɗin shi. Suna shiga ɗakin suka ga jini-jini a ƙasa. Sai a lokacin Yazid ya tuna da Amina na ɗakin. Tsayawa yayi a bakin ƙofa yayin da Jamal ya shiga ban ɗakin don ganin me ke faruwa, me ke wakana. Ganin Jamal ya fito, jikin shi a sanyaye, yana kallon Yazid, hakan yasa Yazid ya ɗauka ko Minal ta kashe kanta ne. A hankali Minal ta fito, jikinta duk jini, tana ɗingishi sanadiyar zamewan da ta yi. Wani ajiyan zuciya Yazid ya sauke, ganin tana da rai. Ko kallon inda yake Jamal bai yi ba, ya fita fiskansa ɗaure kamar hadiri. Sai kuma ya juyo, ya ce, "Me nake gani?" Cakumosa ya yi tare da masa wata tsawa ya ce, "Yazid, ka yi min bayani, in ba haka ba, mum ta san labari." Yazid ya kalle shi ya ce, "Kar ka fasa faɗa." Yana ɗan murmushin gefen baki don a tunaninsa wasa Jamal yake yi. Juyawa Jamal ya fita. Direct side ɗin mom ya wuce, a lokacin har ta fara barci kamar a mafarki, take jin yadda ake bubbuga mata ƙofa, hakan ya sa ta buɗe ido. A ɗan tsorace ta buɗe ƙofar, ganin Jamal fiskan nan ta yi ja, ta ce, "Son lafiya?" Kamo hannunta ya yi sai part ɗin Yazid, hankalinta a tashe don ta ɗau wani abun ne ya samu ɗan nata ƙwalli ɗaya. A ɓangaren su Yazid kuwa, harara ya banka mata kamun ya je ya kwanta akan gado ya ce ta yi kneel down. Ta yi tsamo-tsamo da ita cikin fitsari, duk ta zama abin tausayi, kwalliyan nan duk ta caɓe. Kin yi ta yi, illa ma turo baki da ta yi alamun gardama. Saukowa ya daga gadon, ya ɗaga hannu zai dalle bakin. Bom, aka bango ƙofar ɗakin, duk suka kalli wajen. A ɓangaren su Inna kuwa, hankalin kowa ya tashi. Anti Fauziya sai kuka take, a cewarta laifinta ne tunda a hanyarta ta dawowa daga gidanta ne ta ɓata. Baba kan ya ma kasa yin komai don jinya ce ta kama sa rib ɗaya, ba abin da yake furtawa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa hankalinsa ya tashi. Abin da ya ba daɗi, gashi ya Abubakar sauran 3 days ya dawo. Bari mu koma ɓangaren su Yazid kuwa. Kallon wajen dukkan su biyu suka yi, Minal hawaye da majina duk sun caɓe mata fuska. Jan majinan ta yi kamun ta mitsitsika hanci, sannan ta goge a hijabi da ya ɗau launi kala daban-daban. Kama ɗaya kalarsa kalar jini, ga jirwayen fitsari tare da ƙanzon majina. Takowa ta yi cikin ɗingisawa ta tsugunna ta ce, "Inna, ina kwana, ina kwana, au, ina yi ne hajiya? Dan Allah, ki ce Ogasa ya mayar da ni gida, wallahi yunwa nake ji, gashi na san hankalin iyayena ya tashi." Ɗago ta mam ta yi. Ta shiga ɗakin, tana takawa, idan tana cikin na Yazid wanda ya kasa fassara yanayin mahaifiyar tasa. Bai ankare ba ya ji saukan mari, wani tashin hankali ne ya saukar masa, tunda ya mallaki hankalin kansa, bai taɓa ganin ɓacin ran mahaifiyarsa a kansa ba, balle ta dake sa. Hakan ya sa lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe Ogasa don bai ma lura da cewa yana haɓo ba. Zama ya yi a kan gadon jagab ba tare da ya ce komai ba kuma bai motsa ba, ƙwaƙwalwarsa ce ta daina aiki. Baki mum ta buɗe ta fara magana, duk da ko zuciyarta ta girgiza ganin ta fidda jini a jikin ɗan nata, amma abin da ya yi ya wuce wannan. Haba Yazid, ban taɓa tunanin irin haka daga gare ka ba, duk da na san irin zaman da kake da matarka, ban taɓa tunanin ko da wasa za ka raɓi zina ba. Ba ma a zina ka tsaya ba, har ma ba ma a zina ka tsaya ba, zinar ma har da fyaɗe ka yi. Amina jin bata gano inda momi ta dosa ba, kuma da alama mom ta saba layi, dan da alama bata fahimce ta ba, sai ta yi saurin cewa, "Hajiya, dama Ogasa da ya fita fyaɗe yayi wata?" Juyowa mom ta yi, fiskarta da alamar tambaya, domin kanta ita ma ya ɗaure, shi ma dai Jamal hakan ta kasance masa. Domin duk wanda ya ga Minal a yanayin da take kuma a cikin site ɗin Yazid, to lalle abu na farko da zai yi tunani shine fyaɗe Yazid ya yi mata. Duba da yadda shi Jamal ɗin ya tsamo ta a banɗaki. Yanda ya tsamo ta a banɗaki a sume, sannan tana tashi abin da ta fara yi shine kuka, to lalle abin da zai zo kanka kenan. Mom ta ce, "'Yata, dama ba fyaɗe ya yi miki ba?" Minal ta gaɗa kai kamar ƙadangarwa, a take nadama ya saukar wa Mur. A take nadama ya saukar wa Mur. Kawai sai ta kama hannun Minal, ta yi site ɗinta da ita domin jin ƙarin bayani. A ɓangaren Jamal kuwa, ɗakin Yazid ya je ya ɗauko cotton, sannan ya dawo ya zauna a gefen Yazid. Cotton ɗin ya sa ya goge masa jinin, sannan ya tura wani a hanci, ya riƙo hannun Yazid ɗin. Rungume sai Yazid ya yi, ya fashe da kuka mai sauti kamar maraya. Gaba ɗaya, ya fashe da kuka kamar maraya gaba da baya mai ƙarancin shekaru. Jamal bai hana su kukan ba, illa ma bubbuga bayansa da yake alamun rarrashi. Sai da ya yi mai isarsa, sannan ya tashi, zai fita, Jamal ya yi saurin riƙosa tare da miƙewa tsaye suna fuskantar juna.
Ya ce, "Lalle mu ɗin abokai ne, amma abokantakanmu ya ƙarfafa, ya fi ‘yan uwantaka. Mu lallai mu ɗin mun kasance mai kuskure ne da. Lalle ni ɗin na kasance mai kuskure ne da." Hannu Yazid ya sa ya rufe masa baki tare da girgiza kai ya ce, "Lalle ni ne mai laifi da ban sanar da kai ba, kuma ai lalle ni ne mai laifi da ban sanar da kai ba, kuma ai san da kace zaka kawo min sai na mata bayani. Na ɗauka wasa ne, kamar yadda ka saba. Don nima bai zo min cewa za ku min mummunan fahimta ba saboda yanayin yarinya. Lalle kai ɗin amini ne na gaskiya, saboda alkhairi kake sona da shi, don haka kar ka bani haƙuri." Rungumi juna suka ƙara yi, kowannensu na hawayen farin ciki, kamun kuma suka fashe da dariya, suka yi tafi domin yin sallah don lokaci ya tafi. A ɓangaren su Mom kuwa, wani ɗaki ta kawo Minal. Sannan ta je ɗakin Zakiya, wardrobe ɗinta ta buɗe don ta san pin ɗin. Ta ga duk babu laces da atamfa. Wani ƙofa cikin ɗakin ta buɗe, ɗaki ne girmansa kamar sto, babu komai a ciki sai akwatuna guda biyar. Wasu takalma masu kyau. Amma Zakiya ta sa a sto wai sun tsufa, alhalin kamar daga kwalinsu aka ciro su, ko ƙoran arziki ba su yi ba. Akwatunan Mom ta buɗe, ta ɗauko wani lace mai kyau da takalmi da kuma hijabi, sannan ta rurrufe wurin, ta dawo ɗakin da ta bar Minal. Ajiye kayan ta yi, sannan ta kalli Minal wacce ta zauna a ƙasa, ta ce, "‘Yan mata, tashi ki zauna akan kujera. Tashi ki zauna akan kujera mana." A yayin da take nuna mata sofan da ke ɗakin. Girgiza kai ta yi, ta ce, "Ba komai, nan ma yayi." Momi ta kamo hannunta ta zaunar da ita, sannan ta ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Amina." Mom ta ce, "Ya aka yi kika zo gidan nan, kuma me ya haɗa ki da ɗana?" Kallon Mom Minal ta yi, kamin ta fara kwararo mata bayani cikin nutsuwa. Kamun kai da tarbiyya kamar da gaske, tun daga fitowarta daga gidan Aunty Fauziya har izuwa yanzu. Not telling her this is not the first time she met Yazid. Shirin Mom ta yi tana zartan magana. Da ta tambayi Yazid kamin ta mare shi. Da ta tambayi Yazid kamin ta mare shi, amma ai kowa ya ga yanayin Amina, abin da zai ce kenan. Kuma ko ba komai, soyayya ta janyo hakan, ai dan masoyinka ne ke hukunta ka akan laifinka. Makiyinka ne zai ganka kana abu ba daidai ba, ya barka ko ya ƙara ma ƙwarin gwiwa. Kayan ta miƙa mata, sannan ta ce ta yi sallah, za a kawo mata abinci, kamin ta fita tana tunanin lalle Yazid bai kyauta ba na azabtar da Minal da yayi ba tare da ya ji me ya kawo ta motansa ba. Sannan ta ya za a yi ta mayar da Minal gida a wannan yanayi? Smiling ta yi, wanda ke nuna ta samo mafita. Masu aiki ta aiko da kayan abinci, lokacin Minal ta cakare ta yi ɗas da ita, har ta ji wani fresh a jikinta. Murmushi ta yi ta ce, "Tsafta daɗi." Ɗan kwalin ta ɗauko za ta ɗaura, sai ta fasa, kawai ta sa hijab. Zama ta yi a bakin gadon tana kallon tsarin ɗakin. Ya mugun tafiya da imaninta. Abinci aka kawo, duk babu wanda za ta iya ci, sai shinkafa. Hakan ta daure ta tattauna, ta ci rabi, don ita shinkafa ba gunarta ba ce. Dakta Mom ta kira, ta sa a duba ta, a sassaka aka sassaka mata bandeji a inda ta ji ciwo, aka duba kafar ta garɗe ta yi. Aka ɗaure mata, shi ma likitan ya ce, "Tana jin ciwo?" Ta ce a'a, don ta san in ta ce eh, to allura ne. Ni ko Aisha na ce a'a, yo to wa ke son allura? People like me and Minal, come and gather ourselves here. Let's know ourselves. To alhamdulillah masu sauraro, bari mu tsaya a nan gurin tunda an kawo batun allura, ni ma barin ƙara gaba. Sai mu haɗu a kashi na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode.